Gwamnatin Jihar Katsina ta miƙa fili mai tsawon hekta 251 ga Ma'aikatar Ciniki da Saka Hannun Jari ta ƙasa domin gina sansanin kamfanin sarrafa auduga a jihar Katsina. Shugaban hukumar saka hannun jari ta jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Tukur Jikamshi, tare da daraktoci daga ma'aikatar ciniki da masana'antu ta jiha da wasu daga cikin daraktocin hukumar saka hannun jari ta jiha suka jagoranci miƙa filin ga jami'an ma'aikatar ciniki da saka hannun jari ta ƙasa. Filin da aka ba da kusa da garin Sheme da ke cikin ƙaramar hukumar Faskari bisa hanyar zuwa Funtuwa zuwa Gusau, za a samar da asibitoci, makarantu, ruwan sha da wutar lantarki a sansanin domin kafa kamfanonin sarrafa auduga daga masu sha'awar saka hannun jari a wannan ɓangare. Da yake ma manema labarai ƙarin bayani bayan miƙa filin, shugaban hukumar saka hannun jari na jihar Katsina, Alhaji Ibrahim Tukur Jikamshi, ya bayyana cewa samar da kamfanonin sarrafa auduga a jihar Katsina zai taimaka wajen haɓaka tattalin arziki na jihar da kuma samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasa.
Wadda za a kilta auduga, a yi kuma abin da ake ce ma textile and garment park. Shi da an ce park, sansani ne ake warewa da fili a katange, a yi tituna, a yi hanyoyi a ciki, a kawo ruwa, a kawo wuta, a kawo makarantu, a kawo asibitoci, a kawo makarantu da ciki da asibitoci da duk wani abin da ya kamata dai wanda idan an kafa ma'aikata za a buƙace shi, wanda shi birni ne mai zaman kanshi, birni ne wanda ake alkinta ita kanta audugai tun daga na farko, tun daga jinin ɗinta, wato cire waɗannan abun a mai da shi zare, a mai da shi kaɗa da kaɗa, a mai da ita zaren, a mai da ita yadi, a alkinta ta, da kuma duk waɗansu ma'aikata wadda take ta na da alaƙa da sarrafa auduga. Ma'aikatan da za a yi kenan, wataƙila misali maɓalli, zip, da kuma ɗinka kayayyakin ma gaba ɗayansu, abinda ake so kenan a wurin. Yanzu abin da za su soma shine abin da ya sa ku muna wannan ɗauki ba daɗi, mu je Funtuwa, mu je ina ne, mu je Funtuwa. Za su soma share filin wataƙila sati mai zuwa. Kuma akwai tunanin cewa insha Allah ƙarshen Nuwamba shugaban ƙasa zai je wannan wurin domin ya ƙaddamar da saka bulan harsashin gina wurin, Allah yadda.
Ya ƙara da cewa kamfanonin sarrafa auduga za su taimaka wajen sarrafa auduga zuwa ga dukkanin abubuwan da za a iya samu daga auduga, kamar su yadiddika da zaren ɗinki da sauran abubuwan da suka shafi kayan sawa, da kuma irin su safar fuska da toilet paper da tawul da man gurya da dai sauransu. Alhaji Ibrahim Tukur Jikamshi ya ci gaba da cewa gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari tana gina irin wannan sansanin a garin Katsina bisa hanyar zuwa Jibiya mai tsawon hekta 800, wanda zai alkinta kayan gini da kere-kere. Ya kara da cewa samar da irin wannan sansanoni yana taimaka ma tattalin arziki ta hanyar samun kamfanoni masu aikin kayan gona maimakon sai da su a haka cikin arha kuma hakan zai samar da ayyukan yi ga matasa. Alhaji Muhammad Bala, mataimakin daraktan ma'aikatar masana'antu da saka jari ta ƙasa, shine ya jagoranci tawagar, wanda ta haɗa da jami'ai daga ma'aikatar ayyuka da ta ruwa da ta makamashi da ta kula da yanayin ƙasa na tarayya, domin shirin soma aikin gine-gine a wurin.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Crew.